'Yan uwanmu in su bacci suke yi. 'Yan uwanmu dole sai an ci ubansu. Ni a nawa ganin abin da bawan Allah nan ya faɗa ya yi daidai. Ni ya min daidai, na ji daɗin abin da ya faɗa. A gaskiya 'yar Allah, da bai faɗi maganan nan ba, ni fa dama fa taron nan kafin Aisha da in fito na ce muku matasa a taron nan an ce a yi ƙoƙari a cire ta'addanci daga Fulani a ɗora akan musulunci. Na ce to ku kula. Yau ma kuma ne audio ne yau iya musulmi ne audiyon nan. Kiristoci ba fa su ne mu ba, Kiristoci ƴan uwanmu ne, alaye ɗinmu ne, mute, abokanan zaman mu ne. Babu Kirista ƙwaya ɗaya a duniyan nan mu, babu. Kiristoci ƴan uwanmu ne, abokan zaman mu ne, siyasar mu ɗaya, tafiyar mu ɗaya, mu mutu tare. Kai ɗan faɗa muku ta a Amerika tare muke. A daina wani zagaye-zagaye. Tare muke. Kuskuren da suka kama sunan musulunci yanzu kuma sun janye. Ya fito ya ce musulmi ƴan uwanmu ana kashe su. Wannan magana ta riga ta shiga wannan fayil. Babu wani zance yanzu, kafaɗa da kafaɗa muke tafe da musulmi da kiristoci. Ba kirista guda ɗaya tak miƙiyin bahaushe, ba bahaushe guda ɗaya tak miƙiyin kirista. Fulani su ne miƙiyan Hausawa kuma su ne miƙiyan kiristoci kai tsaye. Amma wannan bayan Allah da magana nan, jama'a kun an muku alheri ma kun mai da shi faɗa. Kuna zaune har Allah ya matsa bakin suka fito suka faɗi wa'annan maganganu na gaskiya. To me kuke so su yi muku? Maganganun dama da muke faɗa ne na shekara da shekaru. Allah Ubangiji ya taimake mu ga suka faɗe shi. Akwai abin da ya fi wannan daɗi? Ba abin da ya fi wannan daɗi. A mu da yake mata ne, muna cewa muna siyowa ma gori daga kasuwa. Kun gane ko? Muna siyo gori daga kasuwa. Yau Fulani duk inda suke ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu ne. Duk inda ba Fulatani ike to zarcecce ne. Yau tsakanin Kirista da Bahaushe an riga an haɗe. Yau Kirista ba zai ɗaga makami i kashe Bahaushe ba, Bahaushe ba zai ɗaga makami i kashe Kirista ba. Wannan ba ƙaramin cin riba aka yi ba. Akwai abu da in ke so in faɗa muku da aka ci riba a tafiyan nan. Abu na farko shine Bahaushe musulmi, Bahaushe Kirista, Bahaushe ɗan gargajiya, mun riga mun haɗa kai. Wanda a yanzu gaggagaggan malaman addinin musulunci da matsafa ana da su ake warware tsafi da Fulani suka yi. Tsafi an wa armi ba abin da bisi ba na tsafi, yau an ruguza su, an rusa su. Duk abin da yake zuciyarsu dole su fito su faɗa. Yau a tsakankaninsu suna faɗa. Allah iya tona musu asiri, suna fitowa suna faɗar gaskiyarsu. To me kuke so? Yaran mu kuna da shagwaba fa. Ko yana fara ɗaukar bulala ne? Ha? Ana maganganu masu daɗi waɗanda Allah iya tona musu asiri. Kwanaki mun ga Kibana ɗan Fulani ya fito ya tona musu asiri. Kuɗin da ake karɓa na kidnapping mun gan shi dami dami. Mashin mashin da ake sa ake kai 'yan ta'adda mun gan su barkatai. 'Yan ta'adda da ba su da lafiya mun gan su a gidan Shehu Buba, an ɗauko an musu magani, yana dariya yana koma zai koma gurin Shehu Malami Turji. Gidan Shehu Buba. Mun ga irin kuɗin da ake jibgawa malamai a motoci su fito su yaudare ku da sunan addinin musulunci. To, mun ji irin abubuwan da ake yi, mun ga da idan mu Kibana Allah ya matsa hannunsa ya tona musu asiri, suka fito suka nuna Shehu Buba. Mun ji abin da kumanda yake faɗa, yake cewa na hurba da hurhura ta huto mishi dan bala'i. Me kuke so ‘'ya'yanmu fiye da wannan? Ha, yanzu gashi kuma Datti ɗan Janjaweed shi ma ya kawo mana tsarabarsa, ya yi magana da turanci a channel. Ya ce waɗanda suke ɗaura gindin ta'addanci, amma dai kar a ji mutuwa a bakina.
Wani babban zargi mai ɗaukar hankali ya fito daga bakin Ahmad Datti Baba, inda ya bayyana cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufa'i, yana cikin tawagar da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa domin shigo da 'yan bindiga da makamai daga ƙasar Libya bayan zaɓen shekara ta 2011 a wani shiri na kifar da gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan. A cewar Datti Baba, wannan ne ya zama asalin ta'addanci da matsalar tsaro da yankin Arewa ke fama da ita a yau.
Ya kuma ce kalaman da Buhari ya taɓa furtawa a lokacin siyasa, "Jinin birrai da biri zai zuba idan aka tafka maguɗi," sun zama tushen tashin hankali da ya mamaye Kaduna da wasu sassan ƙasa, inda.
Ta, ita wannan ba Bahaushiya ba ce, tsayan gyara muku Hausarta. Kun ji sauran, amma dai zancen biri da birrai. In ba ku manta ba, Buhari a lokacin da ana zaɓe ya ce ku kashe, ku tsare duk wanda ya ɗauki akwati, ku kashe shi. Da ku ike? A'a. Da wa ike? Da wa'annan 'yan ta'addan da aka yi tanadi a kifar da gwamnatin Jonathan ɗan aljanna. Datti ɗan Janjaweed, ɗan ta'adda wanda yana da hannu dumu-dumu a ta'addancin nan. Ya je channel ya zauna yana sheƙa turanci, yana faɗa cewar ai waɗanda suka kawo ta'addanci Buhari ne lokacin zaɓe don a kifar da gwamnatin Jonathan don shi zama shugaban ƙasa. In ba ku manta ba, Buhari ya ce ‘ya'yan birrai da biri za a zubar da jininsu idan aka yi maguɗi a zaɓe. Me ake nufi idan ba a bashi zaɓe ba? Su a ‘ya'yan birrai da biri su ne ‘yan ƙasa da mu Hausawa. Domin a lokacin nan Goodluck da yawa Hausawa suna son sa. Ya ce shi ne ummal aba'isin ɗin ta'addanci. An shigo da 'yan ta'adda daga Libya, ba daga Libya ba ne, daga Murtaniya, daga Senegal, daga Mali, daga Burkina Faso. Shugaban waɗannan 'yan ta'addan shine Ahmadu Kofa. Ku buga a wayar kowa, Ahmadu Kofa Bafulatani ne, ɗan ta'adda. Aiki yana kyau, to me kuke so fiye da wannan? Su da kansu na ce za su yi ka faɗa da juna, suna tona kansa asiri. Shi ma 'yan rufa ya tona wani hurbaɗa asiri. Shi kansa kumanda Bello Matawalle gashi da shi da kumanda suna fira ƙaƙa za su ka kama 'ya'yan Hausa suna kashe su, kar a kawo su gidan gwamnati. Matasa, ina so idan Allah yi maku baiwa ku yi wa Ubangiji godiya. Ba na so in ji hankalinku yana tashi. Fulanin nan sun ƙware a wajen wasa da hankali, ko kuke zancen addini. Ai mun tattauna da manya-manyan Kiristoci, Higum ya sani. Na fai audio mai raɗaɗi, duk wani Kirista hede girgiza a audio da ne musu, kuma sun biyo ni tsakani da Allah, ni sun ban kunya ma. Wallahi ba Kirista ɗaya da ido na ɓata ce, hajiya muna tare da ku. Irin yadda Hausa kuka tashi, yadda kuke kare mu, mu ba ma iya kare kanmu. Abinda Kiristoci ne suka faɗa min kenan, in faɗa muku ƙashin gaskiya don ku sani musulmi ba Kirista ɗaya da itsane mu, kowa yana ƙaunar mu. Muƙiyan mu su kaɗai su ne Fulani. Don saboda haka suke min ma shari wai ni ce na zuga ƙungiyar kan aka kai. Ai ba ƙungiyar kan ce ta kai ba, abin ya fi ƙarfin ƙungiyar kan. Ƙungiya ba ta iya wani abu, ba ku san ba ƙungiya bare weak, ƙungiya ba za ta iya komai ba. Ba ƙungiya ba abin da za ta iya. Movement ne in ba ku sani ba tsakanin musulmi da Kiristoci. Movement ne na musamman, ba wani zancen ƙungiyar kan. Ƙungiyar kan wani abin ya fi ƙarfinta. Waɗanda suke aikin nan sun fi ƙarfin ƙungiyar kan. Ita ma ƙungiyar kan ɗin bata isa ta yi abin da waɗannan za su yi ba. Ƙungiya ba ta iya yin komai. A ran da aka ce ƙungiya an kama ka dumu-dumu, kana ɗan wani abu za a soki ƙungiyar. Ƙungiya ba ta iya komai. Ƴan mu ba mai su ne ƴan takife, ƴan arubta, ƴan adaku ko fari yayi tsada. Kusan muhimmancin movement, kusan rashin ƙarfin ƙungiya. Dole ka ne muku zancen ƙungiya ƙungiya, to ɗan neman kuɗi ne kuma mayaudari ne, exactly kamar yadda Malam Aminu Kano i haka suke so su yi muku, irin su Jibrin ɗan Fulani. Abdallah Abdallah dai naji an ce wai an watsar da shi, na ce to shi kenan, yanzu kuma an koma kan Jibrin ɗan Fulani. To saboda haka so nake dukkan ku ku kwantar min da hankalinku, aiki yana kyau. Eh, shi kuma wannan bawan Allah da i fito i faɗi gaskiya, me isa ba kwa so i faɗi gaskiya? Dan ya faɗi wannan abin kuma yaran ku ya ɓaci, wani ɗin ku farin ciki?
To na farko dai, ita al'ummar Hausawa ba kabila ba ce.
Da kyau.
Ya kamata mu san wannan cewa ba kabila ba ce Hausa.
Da kyau.
Hausa al'umma ce, wato abinda Bature ke kira nation.
Da kyau.
Idan muka fahimci wannan cewa Hausa nation ce, babu wannan matsala, za mu fahimci menene asalinta.
Da kyau.
Kuma idan muka duba tarihin ɗan adam, ta ina aka fara samun nation?
Da kyau.
Ya aka yi sai kuma a sauran ƙasashen
An ɗauko wannan akwai music. Ba na son mai music ɗin nan, ban san ba inda na samu wannan mai music ɗin. An ɗauko mana wanda babu music.
San abubuwan na ne da dama, wani da music, wani ba music. Ba na son wanda yake da music ɗin. Na fi son marar music ɗin. Tana ina ne? Aiki yana kyau. To yanzu idan irin waɗannan ba su fito sun faɗa mana gaskiya ba, ko kuna da matsala 'ya'yan nan namu. Ni ko kuma da rashin wayewar kai ne ba ku san a'a mutum ibaka wannan makami ne. Amma 'ya'yana asararru ne, na rantse da Allah. Madadin ku yi farin ciki, madadin ku yi murna, madadin ku ce aha, aha. Ta.
To na farko dai, ita al'ummar Hausawa ba kabila ba ce.
Da kyau.
Ya kamata mu san wannan cewa ba kabila ba ce Hausa.
Da kyau.
Hausa al'umma ce, wato abinda Bature ke kira nation.
Da kyau.
Idan muka fahimci wannan cewa Hausa nation ce, babu wannan matsala, za mu fuskanci menene asalinta.
Da kyau.
Kuma idan muka duba tarihin ɗan adam, ta ina aka fara samun nation?
Da kyau.
Ya aka yi suka kafu? Kuma a sauran ƙasashen duniya, ta ya aka yi suke maganin wannan matsaloli?
Da kyau.
Mu kuma me yasa aka kawo mana?
Da kyau.
Ina muke kafin wannan? Su waye kuma suka kawo wannan matsala?
Da kyau.
Na farko dai, idan kana maganar nation, za ka samu ƙasashe da yawa irin su China, irin su Ingila, irin su Iran, wanda yake duk sun kafu kabilu daban-daban ne, amma suka zo suka haɗe suka zama ɗaya.
Ta, ina so ku buga a wayarku Wales, Ireland, England. Wannan kowanne da harshensu, da hukuncinsu, da al'adunsu, da dokokinsu. Abin da yake haɗa su kawai guda ɗaya ne, army. Amma hatta tsarin hospital ɗinsu daban ike. A Wales, ‘ya'yan suna karantar harshen Wales. In ka tambaye suna ce su Wales ne. A Ingila, ‘ya'yan suna karantar Turanci. In ka tambaye su ce su English ne. A Ireland da nafsu shai. Haka ike abin. To a iya nan an ce farfesu ne, domin ni ba na ce farfesa ba, wanda bai san tarihin waɗannan gararin ba, wanda ɗaya daga ciki ma ita yanzu. Kun gane ko? Ireland ita ba ta ma cikin wannan, ba ta fice ma daga cikin European ba, kuɗin ta ma euro ne. Amma suna tare da England federal. Kuɗinta ita na wannan ne, na euro ne, ba ta fice ita daga European country ba. England ta fice, Wales ta fice. Amma ita Ireland, but Ireland ba ta fice ba. Kun fahimce ni? Fa a nan idan ya faɗa muku ice sun zama ɗaya, a ba su zama ɗaya ba. Tutar Wales za ku ganta tuta ce mai kamar wani abu mai kamar tanni, wani mai wata irin tsutsa wacce irin kamar 'yan China su ma suna da irin ta. Kun gane ko? England kuma za ku ga tutar ta daban take, haka Ireland. Ku buga a wayar ku za ku ga yadda abin yake. Tsarin su daban. Capital city ɗin wannan Wales shine Cardiff. Ingila kuma shine London. To ta ƙaƙa suka zama ɗaya? Abinda suka haɗu shine a army. Har ma suna cewa za su ware ƙasashe ne daban-daban suka haɗe. Can kuma Hausa, ƙasar Hausa, Hausawa daban, Kanuri daban, Middle Belt daban, Yarabawa daban, Iba daban, kowanne da ƙasarsa. Sai aka haɗu aka yi Najeriya. Abin da ya haɗa mu shine army da police da kuma federal a wajen kuɗi da kuma shugaban ƙasa guda ɗaya wanda za mu zaɓa. Amma a ce a yau Najeriya ta rabu, duk mutumin da ike ƙasar Hausa za mu iya bashi takarda wacce za mu bashi takardar izini, kuma in zai shigo da visa. Haka mu ma in za mu shiga wata ƙasa, ƙasar Yoruba ko ƙasar Ibo ko ƙasar Kanuri ko Middle Belt, ba za mu iya shiga ba sai an ba mu visa. Yani a yau in an ci a raba Najeriya, Allah ya kiyaye, bana fata. A gaskiya bana fata, domin yawan mu shine ƙarfin mu. Amma a ce yau an raba Najeriya, mu ƙasar mu ta Hausa, Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Jigawa, Kaduna. Akwai jihohi biyu wanda mun sharing da indigenous ɗin wannan guri. Kamar Kaduna akwai 'yan ƙasa wanda mun zauna tare da su malayoyin shekaru, Allah ne isa lokacin da muka zauna da su. Haka a Kebbi akwai sauran ƙabilu. To kun ga waɗannan mun shirin ɗin jiha da su, kamar mu kamar su suke. Indigene ne na wannan guri.
Amma in ba wannan jihohi biyu kawai, amma a jihohi biyar ba wanda isa a wannan ƙasa ya zama indigene. Duk wanda zai zo a matsayin baƙo ne. Haka mu ma duk inda za mu je, in muka je ƙasar Kanuri a matsayin baƙi muke, yanzu ma a matsayin baƙi muke, ba 'yan ƙasa ba ne mu a Kanuri. A ƙasar Ibo mu ba 'yan ƙasa ba ne, a ƙasar Yoruba mu ba 'yan ƙasa ba ne, a Middle Belt mu ba 'yan ƙasa ba ne, baƙi ne. Mun je kasuwanci muka zauna a nan. Yau in an ce taware, duk wani Bahaushe inda yake zai dawo ƙasar Hausa. Duk wani wanda yake ƙasar Hausa ba Bahaushe ba, za mu ce fita, get out, get out, get out. To a ina kai farfesa ko kuma farfesu ka samu wannan nation ɗin? Harshenmu daban, al'adunmu daban, tarihinmu daban, hatta addinan da muka yi na shekaru dubbannai daban ike da na Yarabawa, daban ike da na Kanuri, daban ike da na 'yan tsakiyar Najeriya. To a ina aka zama nation? Kaga a nan kai kana matsayin farfesa, amma kai ka zama farfesu, farfesun ma na naman jaki. Kai, ana shedanci a ƙasar nan. Ai na ce muku dama in suka zo da wannan bikin za su zo mana da abin da zai ƙara mana ƙarfin gwiwa a gwagwarmayar nan ta kyau, wanda ma bai sani ba sani, wanda bai tsani Fulani ba tsane su, wanda bai san musulun Fulani ba fahimce ta.
To kuma a wannan ƙasar ta ya aka yi muka fara zama muka haɗe muka zama ɗaya tsakanin Hausawa da Fulani da Bari-bari da Nufawa da Igala da Yarbawa da sauransu? So idan muka fahimci wannan.
A lokacin da muka zama ɗaya, ba ɗaya ba a ƙabila, ba ɗaya ba a al'adu, ba ɗaya ba a tarihi. Yau bai fi shekara 65 ba da aka yi kafa ƙasa Najeriya. Yau shekara 65 muka zama ɗaya. Amma da tun kafin ku Fulani ku zo ƙasar Hausa, akwai Kanuri, akwai Yarabawa, akwai Ibo, akwai 'yan tsakiyar Najeriya, kuma muna zaune da su zaman libati. Suna addininsu na gargajiya, muna namu kafin zuwan musulunci. Hausa a yanzu ana harsa sun fi shekara 500 ko 600 a ƙasar Yarabawa. Suna zaune amma ba su zama Yarabawa ba. Suna nan suna kiran kansu Hausawa, ba sa kiran kansu Yarabawa. Sun fi shekara 500 amma ba sa kiran kansu Yarabawa, Hausawa ne. Akwai Hausa, akwai Kanuri a ƙasar Hausa sun fi shekara 1000. Ba Hausawa ba ne, ba 'yan ƙasa ba ne, 'yan cin arziki ne, baƙi ne, suwa ba sa iya ce kansu Hausawa. Ko sun ce kansu Hausawa, su ma sun san a'a, suna yaudarar kansu ne. Ko da ke ni ban taɓa jin ma Kanuri ya ce shi Bahaushe ba ne. Tsakani da Allah, ban taɓa jin Berebe ya ce shi Bahaushe ba ne, ban taɓa jin Iba ya ce shi Bahaushe ba ne, ban taɓa jin ɗan tsakiyar Najeriya ya ce shi Bahaushe ba ne. Mu ma ba mu taɓa, Bahaushe bai taɓa ce shi Berebe ba ne ko Iba ko Kanuri ko ɗan tsakiyar Najeriya. Kenan ku ne kuke ta faman bulayi. Banife bai taɓa ce Bahaushe ba ne, Bahaushe ba Banife ba ne, Igala ba Bahaushe ba ne, Bahaushe ba Igala ba ne. Ba abin da ya haɗa mu da waɗannan ƙabilu sai Najeriya. Ba don Najeriya ba, maƙota ne kowa da ƙasarsa. Wannan ina so Fulani kowa ku tsaya ku fahimta, Igala suna da ƙasa, Nufa suna da ƙasa, Yarabawa suna da ƙasa, Kanuri suna da ƙasa, Iba suna da ƙasa, 'yan tsakiyar Najeriya suna da ƙasa, Hausawa suna da ƙasa, Hausa land, Yoruba land, Iba land, Kanuri land, Middle Belt. To wannan lilo da kuke 'ya'yan jemagu, kuna wahalar da kanku, kuna da tsinka kanku, kuna ana da ƙasƙanta ku, a wulaƙanta ku, a tozarta ku, mu ga ilimin naku wanda kuka yi shi a ƙarƙashin kofatan saniya, ai asirin ku kullum daɗa tonuwa ake. Ko kuma akwai shashashan yaran mu ko ƙuruciya ce, ai wai za su yi faɗa, wannan irin faɗa na abin badangarci. Ai abin jin daɗi ne irin waɗannan maganganu. Ai su masu ilimi sai mu faɗa musu su wane ne waɗannan al'ummar da suka ce mun zama ɗaya. Ba Kanuri da zama ɗaya da Bahaushe. Kanuri ba zai taɓa zama Bahaushe ba, Bahaushe ba zai taɓa zama Kanuri ba. Amma ku a matsayinku na 'yanci rani, ku za ku yi kararraba wannan abebe, ku daina shishigi, ku agola ne, ku bar 'yan ƙasa su yi magana. Mun fi kusa auyau da Haɗeja, ku baƙi ne. Ci gaba, baƙo.
Za mu ga kuma wane ne yake son ya rusa wannan abu, saboda matsala ce ta identity, wanda yake shi identity mutane ne suke yi wa kansu, kuma yana canja zuwa lokaci.
Identity, a iya abin da na sani a addinin musuluncin da kuke ce kun kawo wa Hausawa maguzawa addini, ga abin da Allah ya faɗa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nas, Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ilan lita'arafu. Sadaqallahu alazim. Daga gurin Ubangiji fa. Sai kuma mu koma daga gurin dokoki na duniya. Yau idan aka ce namiji ya auri mace, ‘ya'yansa suna ansa sunan ubansa. ‘Ya'yan suna ansa sunan ubansu. Hatta ma mace a wani ɓangaren tana ansa sunan mijinta. To, a ina aka ɗauko identity yana canjawa? Daga ina aka ɗauko shi wannan? Wannan kenan a wannan addinin. Gum, da Allah kai Kirista ne. A addinin Kirista, wani ƙabila tana komawa wata ƙabila a addinin ku na Kirista?
Babu.
Babu. Ta, akwai gargajiya, na gargajiya, gargajiya zalla, ba ni labari addinin gargajiya, akwai ƙabila tana canja ta zama wata ƙabila? Gargajiya zalla, ko baka kusa? Gargajiya zalla.
Eh mama.
Na ce a addinin gargajiya akwai ƙabila tana canja ta zama wata ƙabilar?
A ba yiwuwa mama, bare taɓa yiwuwa ba.
To da kyau, mun gode. Addinai uku, ku rufe mute. To jama'a, kun ji dai addinai uku. A kai haƙuri, recording nake, ba fira zami ba, sai na gama sa mute. Ina yin recording ne, in na gama sai mu tattauna. To ƴan uwana wanda kuke jin wannan magana, addinai uku, ɗaya ɗan gargajiya, ɗaya Kirista, ya ce babu. To mu a matsayin mu na Hausawa Musulmi, mu ma mun san wanda ba fa ma na ja muku aya. To amma za mu koma gurin jikokin musulmi. An ce su suka kawo musulunci. Ai kun san musuluncin hawa hawa ne. Ci gaba.
Me ya faru a wannan nahiya tamu da har muka kawo kanmu haka?
Da kyau.
Mun san cewa daga shekara 500 da suka shige, Fulani da Hausawa suka fara cakuduwa.
A'a, shekara 200 dai. Kafin shekara 500 ba mu san Fulani ba. Kuma in shekara 500 Hausawa da Ibo sun cakuɗa fiye da shekara 500, shekara 600 ko 700. Amma har yanzu bai rabe bai rabe ne, Bahaushe Bahaushe ne. Ba mu labari. Jauro marar asali, ba mu labari.
Zama abu ɗaya. Kuma da lokacin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo, aka kammala wannan. Kafin wannan lokaci, duk wanda yake da harshen Bahaushe, Bahaushe ne idan shi musulmi ne.
Da kyau.
Amma idan ba musulmi ba ne, ba wanda zai ce masa Bahaushe.
Da kyau. To yanzu Hausawa 'yan gargajiya wanda suka kafa ƙasar, wanda su ba musulmi ba ne, anna ne suka kafa ƙasar, su waɗannan kenan ba Hausawa ba ne? Wannan tambaya nake so ne wa duk wani Bafulatani, Bahaushe wanda shi Bahaushe an ne, shi ya kafa ƙasar shekaru malayoyi da suka wuce. Shi wannan Bahaushen, shi kuma me za a kiransa? Kuma akwai Bahaushe Kirista. A yanzu akwai Bahaushe Kirista, akwai Bahaushe ɗan gargajiya, su kuma waɗannan ƙaƙa sunansu, ranka ya daɗe, ai muna so mu sani.
Sai ya ce masa Bamaguje. Saboda haka akwai bambanci.
Ok, shi ba ma guji ƙabila ce ko ku addini? Ranka ya daɗe, mu ba ma ɓata rai. Duk abin da aka faɗa in dai abu ne wanda iske na ilimi, mu a shirye muke mu tattauna da ƙirji buɗaɗɗe, ba damuwa. Yanzu muna so mu ji Kiristoci yanzu waɗannan ba Hausawa ba ne. Amma 'yan gargajiya masu bin addinin Anna su ma ba Hausawa ba ne. To su wane ne waɗannan maguzawan? Domin muna da addinai uku. Akwai Anna, wannan shine addinin kakanninmu. Akwai sarakunan Anna kuma suna nan har yanzu. Suna nan amma a ɓoye don kar ku kashe su. Suna nan amma suna ɓoye don kar ku kashe su. Akwai kuma Kiristoci, to waɗannan gaba ɗaya ba Hausawa ba ne. To ba ni labari. Ba ni labari, ko kuma Fulani a ina kuka zo, ko kuma su wane ne ku ɗin?
Tsakanin Bahaushe da Maguje tun kafin zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo. Kuma da Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo, aka sake tabbatar da wannan. Me yasa Shehu Usman Dan Fodiyo ya wannan? Me yasa Shehu Usman Dan Fodiyo ya nasara? Me ya faru bayan Shehu Usman Dan Fodiyo? Saboda idan ka duba tarihin Afirka baki ɗaya, babu wanda ya kafa daula irin Shehu Usman Dan Fodiyo. Babu.
Gaskiya na yadda. Na amince babu daula irin ta Shehu Usman Dan Fodiyo. A ɗaya an koma gurin Laraba na jita. An koma gurin Laraba domin tun da zance ne da ta daula, Balarabe zai fi ƙara min haske saboda shi addinin daga can gurinsa aka kawo, su ne za su fi iya ƙara min haske ita daular ta Ɗan Fodiyo ɗin.
Za mu ji daular ɗan Fodiyo kaka aka yi ta kafu.
يعني محدش تطرق لتاريخ بوكو حرام بالتفصيل، يعني نعرف جذورها، هل يعني كيف تكونت في البداية وتاريخها كيف تطورت من مجموعة صغيرة إلى مجموعة تشكل خطر كبير اليوم، من بعض الشخصيات اللي برزت وبعد ذلك صار تقريبا international الآن، يعني عابر للقارات، حتى ممكن تجده في قارات أخرى. فإذا إيه هو تاريخ بوكو حرام باختصار شديد وتركيز؟
Da kyau. A so muke mu ji daular da ɗan Fodiyo ya kafa ba a taɓa irin kafa irin ta ba. Wannan na yadda da maganarsa, kuma duk wanda imsa ma zan ce ƙarya ne. Domin za ku ji ita daular yanzu zancen Boko Haram, shi wannan yake tambayar Boko Haram ƙaƙa aka yi aka ƙirƙiro Boko Haram, wa ƙirƙiro Boko Haram, ƙa aka yi ta yaɗa a duniya ta zama international. Yake ce a bashi tarihin Boko Haram ta ƙaƙa aka ƙirƙiro ta, a bashi tarihi yani a taƙaice, a taƙaice fa. To ku zo mu ji, tunda an ce daular ɗan Fodiyo ba a taɓa kafa daula irin ta ba, za mu ji a gurin waɗannan shehinan malamai, malaman manya-manyan gaggagaggan malamai ne na addinin musulunci. Ku zo mu ji.
تركيز.
وتركيز أيضا. هي تجسيد للحالة الإسلامية، اي حد هي تجسيد حقيقي للحالة
Ya ce Boko Haram a wannan mulki na musulunci ya ƙinƙiso ta, mulkin musulunci ya ƙinƙiso ta. Ku dakata ku ji wannan mulkin musuluncin wanda Hausawa suka shiga shekara 1200 da wajen 50 ko kuwa, amma daular dai ɗan Fodiyo nake so mu yi magana.
الإسلامية. أنا قلت لك لما تكونت الدولة الإسلامية في 1804 1806 بتاع اللي أسسها عثمان بن فودي، كان بيؤمن بالجهاد وألف 152 كتاب.
Da kyau. Daular ɗan Fodiyo ita ce duk wannan ta'addanci da ake ita ta ƙirƙiro shi. In an ce ba daula kamar ita na yadda. Ya ce daular ɗan Fodiyo wacce Usman bin Fodi yake ce ya kafa ta musulunci, shi ma ce yake ce ya kafa ta musulunci, ya yi littattafai guda 152, ita ce ta ƙirƙiro Boko Haram. Ya mu ji?
منهم
152 كتاب.
وبالعربي.
152 littafi guda 152 ɗan Fodiyo ya ƙirƙiro a daularsa. Ita ce Boko Haram ta fito a cikinta, Lakurawa a cikinta, Mai Tatsine a cikinta. Farfesa, kayi gaskiya, ba ne taɓa kafa daula irin ta ɗan Fodiyo. Tabbas wannan kayi gaskiya, amma akwai Hassan Banna, shi ma ya yi tasa. Akwai Dukku, shi ma ya yi tasa. Akwai Murabitun, su ma sun yi tasu. Akwai Zinjibar, su ma sun yi tasu. Akwai Andalus, su ma sun yi tasu shekara 800. Ko kuma kun ji shekara 200 ne da 20, ga nan ya faɗi shekarun. Shi ta ce shekarar da ɗan Fodiyo yake ce ya kafa daular musulunci, wacce hallan suna tambaya ma a ina take daular musulunci. Domin an ce an kafa daular musulunci za a ga alamarta. In ka je Andalus, Spain, za ka ga abin da gine-ginen da su suka yi. In ka je daulolin da Turkiya ta mulka, za ka ga gine-ginen da suka yi. Amma daular da shi ɗan Fodiyo yake faɗa, a ina ika fata, ina ne gurin, me ina aka yi mulkin, daga ina ɗan Fodiyo ɗin izo shigo ƙasar Hausa. Shi Fodiyo uban Usman daga wacce ƙasar izo, ya sunan ƙasar, ya sunan sarakuna, ya gine-ginen guraren, gidan sarautarsu, masallatansu, shine har yanzu ba mu ga hotunan ba. Matsalar kuma duk shekara 200 ne kacal, amma dai tsaya mu ji daga gurin shehinan malamai. Daular ɗan Fodiyo muke magana, ba a taɓa kafa daula irin ta ba, ba zan yi musu ba. Tsaya mu ji ta.
عربية. إعلان الجهاد من أجل إقامة الدولة الإسلامية أحد كتبه، نصب الإمام وإقامة الجهاد أحد كتبه، ودعا إلى تحويل نيجيريا.
ده في 1804. حتى ما يقولش أحد إنه يعني مؤخرا كان الجهاد وبعد
Da kyau. Ya ce wannan a cikin shekara 220 ya yi wannan abun, ba sabon abu ne bare a ce an ƙirƙiro shi. Ya ce a a a a a. Ya ce a yi jihadi, a yi daula islamiyya, Najeriya dole ta zama daula ta islamiyya. Ta me irin kamar Boko Haram. Tabbas, Farfesa, in ka ce ba a yi ƙasa kamar irin, ba a yi daula kamar irin ta ɗan Fodiyo ba, to amma mu daular ce muna so mu kai ziyara. Fasfunan mu za a karɓa, a ina ake ba mu biza? Muna son biza, muna so mu san ambasadojinku a ina suke. Akwai ambasadan ta a nan a Afirka?
Muna so mu kai fasfo ɗina a buga min biza in je in ga daular Islamiyya, domin in na tafi ni Spain ina ganin daulolin da Andalus suka yi, gine-ginensu, al'adunsu, tarihinsu na shekaru 800 da akwai. Haka Zinjibar shekara 370 suka yi mulki, akwai. Haka Turkiya wacce ta mulki duniya. In ka je ka Shishan a Rasha, ka je Montenegro, Arman, Azerbaijan, ka gani. In ka je Makka, a cikin garin Makka akwai gine-ginensu. To daular Islamiyya, ya ilahi, ta Ɗan Fodiyo, ya jama'a ku taimaka mini, ya kuwa jama'a, daular Ɗan Fodiyo ta musulunci da ta kafa, ya jama'a, a wacce ƙasa take? A ina zan je in samu in ba sada ɗinsu a yi min biza in je in ga gine-ginensu da al'adunsu da abubuwan da suka yi da masallatai da gidan sarauta da sarakunansu? Ya ilahi ku taimaka mini. A taimaka min, ni ina son yawo. Curiosity kill the cat. Ni in mace ce mai tsegumi. Kun ga Andalus kusan shekara duk shekara he na je. Jama'a, ya ilahi ku taimaka mini. Hilako mun ga alamarsa a Iraq. Mun ga abin da Hilako a Iraq. Mun san tarihinsu, akwai littattafansu. Ya jama'a, akwai gine-ginensu, akwai al'adunsu, akwai tufafinsu, akwai zane-zane da suka yi. Ya ilahi, daular Ɗan Fodiyo, ya jama'a ku taimaka min, a wacce ƙasar ce aka kafa daular Islamiyya ta Ɗan Fodiyo? Ya ilahi muna son taimako. Domin yanzu muka ce daular Anna ta Hausawa, daula ta Anna ta Hausawa, akwai garu na shekara 5,000 a tsaye. Daula ce. In aka ce musulunci da shigo ƙasar Hausa, akwai a Kano masallaci na shekara 600. Akwai hasumiyar Gobaro wajen shekara 850. Akwai gidan sarauta na Hausawa a Kano, a Katsina, a Zamfara, a Sokoto, a Kebbi, a Zaria, a Haɗeja. Ga gidan sarauta nan na Hausawa. Ya ilahi, daular Fulani muke so. Jama'a ku taimaka mini, a ina take daular nan ta musulunci? Ga fasfo na, a taimaka a yi min biza in shiga in je in kallo. Na ɗauki hoto, an je in ga irin obbaha ɗin da aka yi jama'a. Wannan abin da muke so kenan miji. Wannan ojen don Allah idan wani ya ji a cikin Fulani, ku taimaka min, ku ɗauko hotuna na wannan daula ta musulunci, gaggagaggan gine-gine da masallatai na shekaru 500, 600, 1000, shi muke so. Waɗanne malamai ne suka zo gagga-gagga ƙasar Hausa? Muna buƙatar irin waɗannan abebaɗe. Ya jama'a ku taimaka mana. Abin da nake so jama'a, idan mutum ice masa, in mutum ice yayi abu, kar ku ce bai ba, ya ba ku hujja. Ku daina da wannan ɗaga hankalinku. Ya ce da Hausawa da Fulani an zama ɗaya. Tsaya in je gurin wani Bafulatani da aka haifa a Amerika.
Fulani are not a West African indigenous people. Fulani are not a black people. No, Fulani are a North
A ci gaba da gashi. Fulani ba 'yan West Africa ba ne, Fulani ba baƙar fata ba ne. Gaga gam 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 gam, gam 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 gam. Ɗan maimaita mini.
Fulani are not a West African indigenous people. Fulani are not a black people. No, Fulani are a North African nomadic people.
Fulani ba baƙaƙen fata ba ne, Fulani ba 'yan Afirka ba ne. Ba 'yan Afirka ba ne. Aiki yana kyau. A ya ce an zama ɗaya. To zama ɗayan da aka yi ita ce har yanzu ban gane ta ba. Tsaya je ni gurin shehin malami.
Ƙara mata ido. To maganar da mutane suke kallon wani an shiga fitina ta rashin tsaro da rashin zaman lafiya. Na rantse muku da Allah, duk da aka yi kuskuren taware. Shi in ma rigima ne to gara ma ba Fulatana.
Da ha.
Yawa, Bahaushe me zai iya yi?
A'a, ba ɗaya aka ce ɗaya miki. Aka ce an zama ɗaya, amma dai ci gaba.
Fulatani wani yana gane Kamaru, kai wani Burkina Faso ba a Najeriya ba, in ka aika mai da goron gayyata na faɗa zai zo.
Yawwa.
Eh? Zai zo.
Eh.
To shi ba Bahaushe.
Aha.
Yadda ka ji Bahaushe ya ce mai ban haushin nan haka yake wallahi. Haka abin zai ci gaba da tafi.
To, shi dai mutum ya ce dai haɗi gatari, ni sakar mar ƙota nake. Tsaya in daɗa jin wannan magana da i faɗa, Bahaushe ba zai iya komai ba. Kenan Bahaushe kar a kula da shi, kar a ji tsoronsa. Tsaya mu ji yana kan bakansa ko ya canja. Kun san sha'anin al'amuran duniyan nan, kun sa ana ci za a hura.
Tsaya mu ji kuma yanzu ya canja magana ko yana nan akan bakansa, gwara Bafulatani da Bahaushe. Amma an ce fa an zama ɗaya, amma nan mun ji gwara Bafulatani da Bahaushe. A ci gaba da gashi.
Wannan rigimar ta faɗaɗa.
Aha.
To nan gaba za a kai ga Bahaushe saboda yana da rigima da Bafulatani a nan, Bafulatani saboda yana da rigima da wa.
Aha.
Wala ana iya tsayar da kafiri daga kudancin Najeriya. Bahaushe ya kwammace gare ya zaɓi kafiri daga kudancin Najeriya ya shugabance shi da musulmi ɗan uwan shi a nan ya shugabance, saboda suna da rigima tawa Ta kabilanci.
Ta me? A ci gaba da gashi. Kenan Farfesa, ‘yan uwanka nake sa maka. Ni ba ni nake sawa ba, domin yanzu in na sa a ce ai na yi son kai. A to, an ce ɗan Fodiyo ya yi ƙasar musulunci. Tsaya mu ji jikokin ɗan Fodiyo ɗin nan me suke faɗa ne ma tukunna. Sun ce an zama ɗaya, mu dai kowa san 'yan Afirka ne, we are black people. Black, mu jikokin Kana'an ne, jikokin Namarud ne. Kun san ku mu black ne. Kuma da aka kafa Najeriya, ƙasar Hausa an sa ta a cikin Najeriya, Najeriya muke. Amma su Fulani tukunna, 'yan Najeriya ne ko kwa a'a 'yan daular Islamiyya ne? A ina daular Islamiyya take? Tsaya mu koma gurin Bafulatani wanda aka haifa Amerika, zai faɗa mana gaskiya.
People have been unalived in Nigeria during the Christmas break, and they blame my people, Fulani people, for it. This is my statement. Fulani people, you don't know yourself. You are ignorant of who you are, and you are ignorant of your history, which is why you do the wrong thing at the wrong time. You are not from Nigeria. Why are you creating problems with Nigerian people? You are
Ah, Farfesa, a ci gaba da gashi. Kai ta mu dai 'yan West Africa ne. Ni ba zan ma yi ta'aliki ba, ya ce ku ba 'yan Najeriya ba ne, kenan ku haɗa ya naku ya naku ku fice. Tunda ku kuna ƙarye-ƙarye, ‘ya'yanku suna faɗa muku gaskiya. To wai a West Africa ɗin kuna da mafaka?
Fulani people have no future in West Africa. Everyone knows this, but nobody wants to speak about it, so I will. Fulani people and other nomadic people of the Savannah Belt are not originally from West Africa. They are bullied, belittled, and humiliated locally by West African people who consider them as invaders. Therefore, Fulani people
Ha! Oh, a ci gaba da gashi. Kai! Allah dai ya sa ‘ya'yanmu su shiga hankalinsu. Wai in aka faɗi magana mai daɗi irin wannan, haka sun ci ai hajiya kaza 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 kaza. To ɗaya ma duk wannan magana da muke faɗa. Ɗan Fodiyo ɗin nan da ika musulunci. Ɗaya mu ji wani irin addinin ake a ƙasar daular musulunci ta ɗan Fodiyo. Ni dai na san ƙasar Hausa ana sallah sau 5. An hana shirk, an hana komai. Yanzu ba a bautar komai, ba a zuwa gindin tsamiya, sai 'yan gargajiya ne suke abinsu. To amma tsaya mu ji jikokin ɗan Fodiyo, kabarin nan na ɗan Fodiyo, me shi a gurinsu? Su ne mar addu'a Allah ya gafarta mar, ya yafe mar zunufinsa, ko kwa a'a me suke? Kar fa a ce na ce wani abu.
Yadda kuka tawassuli da Shehu, haka Abu Jahal yaka tawassuli da Lata da Uzza.
Wow.
Da Hubal, da Manata. Don haka in Abu Jahal suna da Lata da Uzza da Manata, kuma kuna da abin da ya tsaya matsayin Lata da Uzza da Manata.
Da kyau.
Kaburran nan na Shehu da Abdullahi da Muhammadu Bello da kuke bauta ma, daidai suke da abin da mushrikan farko suke bauta ma.
Da kyau.
Da Lata da Uzza duk ɗaya ne.
Off.
Wanda ya kai garawa ga kabarin Shehu da wanda ya kai garawa ga Lata da Uzza, uwarsu ɗai ubansu ɗai.
A'a, to ai ce aka ce an kafa daular musulunci, shehin malami. Daular musulunci kuma ka ce suna shirk, Lata da Uzza da Manata fa a lokacin fa kufaru Quraish. A lokacin nan fa aka yi wannan bautar, amma dai shehin malami, afwan, karka ce na yi shishigi.
In akwai mai bambanta ya kira mu mu zauna ya bambanta mana.
Ma a babu.
Ya kawo bambanci duk gudana.
Okay.
Wanda ya kai garawa ga kabarin Shehu mushriki ne.
Wa iyaz billah.
Wanda ya kai garawa ga Lata da Uzza mushriki ne.
Wa iyaz billah.
Kuma hukuncin su guda. In baka yadda ba ka zo a yi karatu da kai.
To, daular musulunci. Jama'a, kuwa jama'a, daular musulunci tana ina ya ilahi daular musulunci ta ɗan Fodiyo? Wai, ina so in tambaye ku, kowa in nutsu. Wai me isa Fulani ba sa so su ansa sunan ƙabilar su, he su raɓa nan, su raɓa nan, su raɓa nan? Wai me ma asalin Fulani jama'a? Ku zo mu tafi mu ɗunguma Kaduna.
Idan motar wannan ta cika, ku hau ta baya, motoci ne da yawa ga su nan a bayan mu, maza ku hau ku taka. Ok, har mun zo Kaduna. Shehin malami, barka da dare. Wai me asalin Fulani?
Fulani ba san asalin su ba.
A'a, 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 baka fahimce ni ba. Ai akan akwai wanda ice da Bahaushe da Bayarabe da Banife da wane ne da Fulani an zama ɗaya. Mu dai mun san asalin ma'anna ne. Kakannin ma'anna ne, suna bori, suna shan burkutu, suna cin mushi. Kamar yadda kakannin manzan Allah suna bori, suna shan burkutu, suna cin mushi. Mu ba mu yi musu ba. Ku musulmi, me asalinku? Daga ina kuka zo ƙasar Hausa? Ku baƙi ne, 'yan cirani, daga ina kuka zo ƙasar Hausa? Asalinku muke so.
Fulani ba san asalin su ba.
To, yanzu jiki na riga yi sanyi. Farfesa dole a je a taimaka masa. Do Allah wanda isan gidan farfesa, farfesu kai, wanda isan gidan farfesu, a je a same shi a kai masa wannan odiyon, ɗan ƙwarya ƙwaryan odiyo da na yi ba za a yi tsawo da yawa ba. To, gashi nan dai, Fulani dai ba ma 'yan Afirka ba ne.
Fulani are not a West African indigenous people. Fulani are not a black people. No.
Da kyau, farfesa, wannan shine ƙarshe. Yau muna 16 ga watan 10 shekara ta 2020 da na bani dariya. Suna na Kaltum Alum Bajitami, a ci gaba da gashi.